Ne yana cikin ruwa, yana fafutuka, yana kiran Habu a ɗauko shi, sai suka danna shi, ka zo da ka zo sai ka danna shi cikin ruwa.
Wai shi kenan.
To abin da aka yi wa tattalin arzikin Najeriya kenan. Kuma wannan budget din haka ne, in ka ji ce ga abubuwan da yake ciki wanda aka ɗauka za a yi wa ilimi da abubuwan da za a yi wa noma, sai ka fashe da kuka, sai ka fashe da kuka. So da haka kuma dama akwai tsari. Yanzu kamar ilimi, dole in kai budget kashi 26, su dai Turawan wa'incan da ake tsoron su suka faɗi wannan tsarin, kashi 26 zuwa 7 na budget ɗin da kai shine zaka to a wannan budget ɗin kashi 2 ne zuwa 3 aka ware.
To su kuma can ba ruwansu, ba za su gani ba tunda sun ce su suke juya.
Ba za su gani. Ina ruwansu? Ai bai dame su ba. Ai dama America za ta so kai ilimi. In kai ilimi yanzu misali, ki duba abin da ake cewa ko Cold War din da yake tsakanin wani yaƙi, ɓoyayyen yaƙi da ake yi a ɓoye na kan tabarma da America da China. Ai ilimi ne ya janyo. Ita America tana ganin China yaushe ma ta taso ita.
Taso.
To yanzu China ta yi ilimi, ta kai yanzu ta kai idan mutum yana so ya kera abu a America, zai ɗauki abubuwansa ya tafi China, ya je a kera, ya ɗauko, ya dawo da shi America, ya sayar ya ci riba.
Ya tafi can.
Ba zai iya kerawa a America ba. So haka wannan yasa America yanzu take to kuma tana ganin irin wannan za ta ƙyale ƙasashe irin su Najeriya, wanda dama ga mu nan a baje akan tabarma ma, tabarman ma ta yage, mu dago ba za su so ba. Saboda haka wannan ilimin da suka ga ba ɗauko hanyar gyara shi ba, su ai ta musu daidai.
To, bari mu duba da lokaci mu tafi ita kanta rayuwar jama'a. Mun yi maganar tattalin arzikin nan, ga abubuwan ma da ka faɗa a halin yanzu, na tabbatar mutane sun yi wa kansu hisabi kuma sun duba sun ga cewar ya ma makomar watakila za ta koma. To mu kanmu jama'ar, ya walwalar mu take? Na san dai walwalan nan, to in aka ce walwala ai wani abu ne ma mai daɗi da ake ji. Walwalan mu ya za ta kasance? Ga zamantakewar mu ita ma gashi nan dai komai ya cakuɗe.
To walwala, kin san wato shi bawa da Allah, domin ba wai shugabanni bane kaɗai suke juya al'amarin bawa. Mafi yawanci musamman mu musulmi, za ki ga ba ma barin komai a gabanmu ko a gaban shugaba. Da kin taɓa mutum sai ce Allah ne, sai ce Allah ne. To wannan tana taimakawa wajen rage mana dukkan wani za kuma za ga in ya sha wuya, ya sha wuya, musamman Bahaushe, sai ce akwai Allah. Kuma gaskiya ne, akwai Allah.
Haka ne.
Akwai Allah. Wasu abubuwan, ajiya, Allah ne yake sa mana mantuwa. Sai yanzu sai ka sha wahala, ka sha wahala, ka nemo abin da zaka ci yau. Da kyar ko ka fita ma baka samu ba, amma in kana kwantawa sai bacci ya ɗauke ka. Duka wannan hikima ce ta Ubangiji, saboda idan Allah baya hana ka hagu ya hana ka dama, baya yi. Yawwa, so da haka walwala muna nan muna yin walwala daidai gwargwadon yanda aka tsinci kai.
Daidai
Kawai dai abin da zan yi kira ga al'umma shine a canza salon yadda ake rayuwa. Karka ce yanzu misali kullum kana hawa mota, kana zuwa ɗan yawo haka wurin abokananka, ka je gurin aiki a mota, ka ce yanzu ma haka za ka ci gaba. A'a, sake dabara. Yanzu ni kin ga Anty Lami, mota ta na aji, sai na sai mashin. Ba ruwana. In ka ga da kana gani na a mota, ka gani akan mashin, kai can ta matse maka. Ni na san yadda nake rayuwa.
In yana ganin kashi ne ko?
Yauwa, Domin na lissafa, na san abin da nake samu, na san abin da nake kashewa. To idan na ci gaba, kuma idan na ci gaba, akwai wani karin magana da Bahaushe yake cewa uwar jarumi ake yi wa jaje, uwar rago sai barka. Shi jarumi a wanda ya ce ni zan iya. Misali mutane 10 ne suka zo rigima da kai, sai ka tsaya, ka buge wannan, ka buge wannan, kana yi su 10 nan, ka buge mutum uku, can bakwan su kuma sun buge ka.
Bakwai sun
Kaga shi kenan sai a ɗauke ka sai a kai wa uwar, a yi jaje a ce wani ai gwarzo ne, ya yi ƙoƙari sai da ya buge wajen mutum kaza daga cikinsu sannan suka kashe shi.
Lalle kan sai jaje.
Amma shi rago da ya ji keket guduwa zai yi.
Sai gudu.
To haka ne idan rayuwa ta zo da matsi, gudu, kakka tsaya, kakka nuna mata jarunta, gudu. Me ya guduwa shine ka caccanza rayuwarka. Idan kana shan shayi da madara, ka koma koko, ka koma koko. Kana shan shayinka da madara, ka koma koko. Kana cin nama da biredi da bota, koma kosai. Yawwa, idan kullun shinkafa da miya da salad ake abin nan, ci wake da shinkafa. Zauna da madan matar ka yi mata bayani cikakke, ta sani.
Ta sani.
Yawwa, Kana kai 'ya'yanka makarantu masu tsada, dubo makaranta mai albarka. Shi ilimi, kwalitin ilimi ba tsadar kuɗi ba ce. Ya kamata mutane su fahimci wannan. Su fahimci wannan, ba tsadar kuɗi ba ce. Kana biyan school fees 500,000, dubu wane ne. Wallahi tallahi ba yawan kuɗi ba ne ilimin. Tarbiyya ce da yadda ka saita kwakwalwar ɗanka da yadda malaman suke. In ka fahimci wata makaranta da malamai masu wanda suka san abin da suke, kai ɗanka nan wurin. Cire shi daga wancan mai zugegen kuɗin. Sannan duba within your kusa da inda kake. Kar ya zama sai kullum ka ɗauki mota zaka kai. Duk wannan dabarun su ne ya kamata mutum ya caccanza, za su kawo maka walwala. Abubuwan da kake yi a cikin gidanka, misali kullum kana kunna janareta, a kunna a siyo mai a yi wane ne, a yi haƙuri. Tara kuɗin naka ka sayi sola irin yar ƙaraman nan wadda za a iya, za a kashe dubu ɗaya Yawa, a ga haske, a haƙura.
Za a ɗan ga haske.
Domin duk lokacin da ka jajirce ka ce ai kai sai ka nuna kai kai ne, in matsalar ta do kashe ka za ta yi.
Sosai.
Maimakon mutane su ganka kana homa kana babbokala, sai su ganka a kwance. So haka wannan shine. Kuma mutane mu ci gaba da addu'a. Duk da shugabannin nan namu ba sa yin abin da muke so, ba daɗin abin da suke ba, to tun da rayuwar mu a hannunsa take, to mu bi su da addu'a. Allah ka yi riko da hannunsu, ka canja musu tunani, Allah ka yi kaza, Allah ka yi kaza, mu nace da addu'a. Allah ka buɗa mana, ka kawo mana sauƙi. Allah kai ne almusawuru mai canja al'amura, Allah ka canza mana wannan al'amarin, Allah ka yi kaza, Allah ka yi kaza. Kuma ka nuna kana kar ka yi fushi, ka ji daɗin rayuwarka a iya inda ka samu kanka.
Ka samu kanka.
Yawwa, ka ji daɗi, ka yi nishaɗi.
Akwai harkar zamantakewa nan wanda ina ga shi ma ya haɗa ma da zaman dai da ake yi ga shi nan ne dai ba zaman daɗi ba ne, ko da na maƙotaka ko duba ga ganin irin abubuwan da suke faruwa a yanayin zamantakewar na 'ya'yanmu ne sun shiga wani hali na daban. Shi kuma me za ka ce game da wannan?
To ai wannan ma shine babban matsala yanzu.
To.
Maganar zamantakewa da maƙota a unguwa yadda ake zaune, wannan shine babban matsala yanzu. Na tabbata ko ke zan yi misali da ke, a shekarunki kin san da lokacin kuna yara mutum ɗaya zai iya muku tsawa a unguwarku kowa ya ji. Yanzu kowa san ɗansa yake, ya ɗauke ɗansa ya rungume.
Shi zai mata tarbiyya.
Kuma sannan kana ganin ɗan maƙocinka ya lalace, ɗan maƙocinka ya lalace, ka yi shiru, ka ƙyale, sai zance a gefen titi kana nuna wa al'umma cewa ai ga wane can ya lalace, ai ɗan wane ɗan kaza ne, ɗan wane ɓarawo ne, ɗan wane ɗan shaye-shaye ne. Yi ƙoƙari duk yanda za ka yi ka gyara wannan yaron ɗan maƙocin naka, domin idan ya lalace to baka san lokacin da zai koya ɗanka wannan ɗabi'un nasa ba. So da haka dole ne mu dage mu ga mun haɗa kanmu a cikin unguwa. Idan wani ya zo yana ba mu matsala, ba wai ƙyalewa za mu yi wanda ya ba matsalar ya ɗauki mataki, a dunkulewa za mu yi mu yaƙe shi mu duka. Ya zo unguwarmu, wataƙila ma ba ɗan unguwa ba ne, yana sayar da shaye-shaye, kayan shaye-shaye. Maimakon mu ƙyale mace, a ai ba ƙofar gidanmu ba ne ba, ya can daba kaza ne, a'a, duka mutanen unguwar da limamin unguwar da mai unguwa da manya da masu kuɗi da talakawa da ma'aikatan gwamnatin da suke unguwar, a haɗa kai gaba ɗaya a yaƙi wannan lalataccen. In an yi haka shine zai haifar da ɗa mai idanu a cikin al'umma. Amma idan aka rarrabu, kowa ya abin da ya ga dama, shine zaki samu mutane suna shigowa, sai gama wani yaron ma ba ma ɗan unguwarku ba ne ba, can unguwarsa ta yi masa zafi ba zai iya sakiya ba, sai ya shigo cikin unguwarku, sai ya zo sai ya kafa daba, sai a dinga. Saboda haka lokacin da ɗanka zai faɗa cikin matsalar baka sani ba. Sannan kuma ya zama akwai taimakekeniya, akwai taimakekeniya. Yanzu jiya da daddare wasu mutane ne aka ce su tashi daga gidan da suke suna haya. Suka tashi, abin tausayi, wai a masallaci mai gidan yake kwana, ita kuma matar ta tafi gidansu da 'ya'ya wajen tara. Sai wani makoci ya ba da shawara ya ce da ba dan kar a ce wani abu sai a yi 500 500. Ah, kafin ki ce mana sai na ɗauko waya sai na buga, sai na ga 500 500 idan mutum 100 suka ba da 50,000.
To.
Wanda za su kama Haya ko wani abu.
Haya.
Mu zama muna taimakekeniya. Yanzu misali a cikin unguwa mutum 100 su ba da naira 1,000 wani abu ne?
Wallahi.
Ba wani abu ba ne. Naira 1,000 ɗin nan kuma kyakkyawan tsari ne, gashi nan ku je ku zauna. Wannan mutumin da 'ya'yan wannan guda tara ba a san menene yake cikin rayuwarsu ba. Kuma idan wannan 'ya'ya taran suka lalace, sai sun lalata sama da 900. Saboda ita ɗabi'a kamar ruwa take, tafiya take yi.
Yaro guda ɗaya zai zo da matsala guda ɗaya, in su 10 ne a cikin group ɗinsu, in a cikin peer group da ake cewa, in su 100 ne ma, wannan ƙwaya ɗayan da ya kawo abu, in taba ce, sigari ya kawo, ya ce kun ga yadda ake sha. To duk wanda bai sha ba, rejecting ɗinsa za su yi, za su kore shi ne irin shi kuma zai a ransa zai ji cewa shi bai waye ba, ai ɗan ƙauye ne, saboda haka sai ya karɓa ya sha. So da haka kin ga in su 1000 ne, mutum 1000 sun zama So da haka mutane, al'umma su gane yadda tsarin yake, taimakakeniya a cikin al'umma, domin wannan yaƙin da ya ciyo, in muka ƙyale wannan lalacewar tsarin wannan da ke tsakanin tattalin arziki da tsare-tsaren da gwamnati take fitowa da shi da mu talakawa, wallahi sai ya ga bayan mu.
haka za su yi.
Dole mu dunkule, mu haɗu, mu haɗa ƙarfi, muna addu'a. Dama masallaci ɗaya muke sallah, kasuwa ɗaya muke zuwa mai kasuwanci, makaranta ɗaya 'ya'yanmu suke zuwa. To mu dunkule, duk lokacin da matsala ta zo mu fuskance ta. Kar a koma gefe ana ce ai dan gidan wane ne, ai dan iskan yaro ne, ai ce no, a'a, tashi ka tafi gidan nasa, kai kirawo mun ɗanka malam wani, ga mai unguwa, ga alhaji wani, ga malam wani, ga kaza ga kaza, ku zauna. Yaron nan mun ga ya fito da wasu su ɗabi'u wanda mun san ba kai ne ka koya, ko masa magana mai kyau, gaya masa magana mai kyau. Da yanzu muna so mu ga ya za mu yi mu canza rayuwarsa, saboda ɗanmu ne, zai ji daɗi uban.
Sosai sosai kuwa.
Amma sai ya ga kuna kyamarsa, kuna da kuma dama su masu koya tarbiyya, malaman makaranta sun san wannan. Duk malamin da ya ji ya san abin da nake nufi. Idan kana so ka shiga jikin mutum ka koya masa tarbiyya, ai jansa kake a jiki. Antilami, jansa kake a jiki. Idan ka ture shi, to fa shi ma dama ya riga ya fita daga cikin harkaka. Wannan magana da ake cewa sa idanu, ai lalatattun yara ne suka kawo, da yan mata masu yawace yawace da yara yan shaye su suka kawo sa idanu. Sa idanawa, dan sa ido ne, ai dan sa kaza ne. To kirawo dan sa idan wanda kake sa idan, kirawo shi, sa hannunka a aljihu. Yanzu kar ka sa idanu, sa hannunka a aljihu da ko 200 ko 500, ce in gwaje ka sai wani abu. Gobe in ka kira shi zaka masa faɗa, zai saurare ka. Hikima, dole sai an sa hikima a cikin zamantakewa da ilimi.
To dan ba dai da idan lokaci ya yi za a kirawo domin a yi tambaya, ita ce 08155514776, 08155514779, 08155514779. Bari mu koma kan siyasa.
To.
Yanayin siyasan nan tamu. Wataƙila ita siyasar nan ita duk ta jawo mana waɗannan abubuwan da muka tsinci kanmu. Haka ne abin ko ba haka ba ne? In ba haka ba ne, in haka ne, ya ya kamata mu bi da harkar siyasar nan?
Ai ba yanda za
Mu musamman mu talakawa, mu ne masu ji.
Ba yanda za a yi maganar lalacewa al'umma ba za a sako siyasa ba. Domin duk da cewa akwai abubuwa na alkhairi da yake tattare da siyasar. To amma wajen gurɓacewar tarbiyya babu yadda za ka yi ka lissafa ba ka sa siyasa a ciki ba, domin me? Su 'yan siyasar da waɗanda suke ganin sun sa sun ƙwallafa ransu suna so su mori siyasar, suna akwai abin da ake cewa do or die affair, wai irin ko a mutu ko a yi rai sai na yi kaza. To wannan yakan sa su shigo cikin al'umma su yayimi 'ya'yan mutane. Kuma wani abin takaici, abin kunya, Antilami, duk lokacin, wallahi wallahi bai fi sati guda ba na tsaya a wani wuri zan sayi wani abu. Irin mai waldan nan, wani yaro ne yana walda, na san shi, ba zan kama sunansa ba. Yana waldar abubuwan da suka ciccire haka, su roba, su takalmi, su haka dai, gashi nan da ganin su da maza ga akwai matsala. Sai yake da junansu suke magana, da na ji abin ya bani sha'awa sai na tsaya. Yake cewa kai kaga honorable wani, ya kama sunan wani, ya ce da ya ga ɗansa a cikinmu za a tafi kamfen, kai ka ji ashar ɗin da ya ɗurawa ɗan. Shi ne ba yake gaya wa ɗan uwansa, lalatacce ne wanda ake ganin ya lalace ne, yake gaya wa ɗan uwansa, yake cewa ne, ya ce ai duk mu waye mu ma. Na tsaya a kansu ban magana ba, ina kallon su, ikon Allah. Suna tattauna matsalolinsu su da kansu, wayanda ake ɗaukan 5,000 ɗin a basu su je su yi shaye-shaye
don su yi wani abu mara kyau.
To wannan matsalar siyasa kenan. Matsalar siyasa kenan. Lokacin da aka zo zaɓe, maimakon ka bar Allah ya yi ikonsa, maimakon ka bari mutane kyakkyawan halinka da mu'amalarka ya ƙwace ka. Kuma wannan ban ware wani mutum ba, a kuɗin goro ne musu duka, 'yan jam'iyya fara da 'yan baka da 'yan koriya da 'yan ja da 'yan duk gaba ɗaya haka suke. Duk lokacin da kika ji ɗan siyasa yana ce miki ai an mana maguɗi, to dama aka fi shi samu.
Shi ma in ya je lokacin da zai wa yara training ko zai tura wa'inda za su tsare masa akwati, zai ai magana biyu ake faɗa musu: kar ku yadda a yi kaza, kar a yi kaza, amma in kuma dama ta samu ku yi amfani da ita.
Ya yi To.
Wannan sunna ce a wurin ɗan siyasa. So idan kaji yana complain, yana ce an mun kaza, an zuba mun ƙuri'a, an ƙwace mun nan kaza, an mun fin ƙarfi, to dama ce aka samu a kansa, damar da shi ma yake fatan samu kuma ya yi amfani da ita.
Samu.
So da in an zo ana maganar gurɓacewar al'amura a cikin al'umma, Anti Lami, babu yanda za a yi a manta da siyasa, dole tana sahun gaba.
Kuma kana ganin ga shi mutum fa ya san halin wane, wataƙila abin da yake so ya nema ba ma zai iya ba, amma kuma wani sai izo i dinga kwarzanta wannan mutumin, ai shi kaza, shi kaza, shi kaza. Wannan bai kawo daɗa taɓarɓarewar harkar siyasa ba, saboda yana ɗora wanda ma bai dace a kai ba.
Ya kawo mana, ai kasuwanci. Ai kasuwanci ne.
To.
Na san
Kuma mu muke kasuwanci da rayuwarmu.
Na san a nan gidan rediyon ma in ba kwa yi, a gidajen rediyo da yawa suna yi, za ga abin da ake cewa yan kambun baka ne ko menene, sojojin baka. Za ki ga mutum komai yanzu wani babban bala'i da ya same mu, musamman Kano, musamman Kano, babu inda ake yin wannan abun da ya kai Kano duk Najeriya.
Sojojin baka.
In na so in yi ta mahaukaci ma sai in ce duk duniya, domin mu shi inda kake gani nan ce duniyar ka. Za ki ga yaro ƙarami ba shi da ilimin da ya kamata ma ya zauna ya yi magana a unguwarsu ko akan teburin mai shayin unguwarsu a saurare shi, sai ya biya kuɗi. Dama biya ake, 'yan siyasa za ce zan je in yi program, sai ya zo ya zauna ya samu manyan mutane, komai daraja ka ya zutale ka.
Wallahi.
Saboda me? Saboda yana so ya gina mutuncin waninsa ko kuma ɗan kwangilar da ya biya shi.
Wani.
To wannan babban matsala ce. Tare da cewa su gidajen rediyo neman kuɗi suke yi suna samu, amma a cikin tsarin inda za a ɗau shawara ta ni da sai in ce a hana wannan abu, wannan sojojin bakan duk ba sana'a bace ba. A nema musu sana'a, a ba su su tafi su je su yi sana'o'in da suka dace. Amma wannan tsari tsari ne wanda yanzu za ki ga babban mutum mai daraja kamar sarki ko mai daraja kamar malami ko gwamna ko mataimakin gwamna ko wani babban ɗan siyasa, sai ki ga yaro ya zo ya zauna a gidan rediyo ya masa fata-fata, kuma har ana ya yi ragargaza shagewa na ai kaza kaza. Kuma wannan wanda ya je wa aikin yanzu kwanan nan, yanzu a cikin kwana hudun nan akwai wani yaro da ya yi wani a social media, shi ya yi ya zagi gwamnan Zamfara, ya masa fata-fata, na ga abin da ya masa. To ana zaune kawai sai aka ga wasu mutane sun zo sun tafi da shi. Ana tunanin ma 'yan kidnapping ne, su 'yan uwa da abokai suna ta ba da jawabi cewa an rasa shi, wasu sun zo sun tafi da shi, an ɗauke wani, an ɗauke wani. Me ya faru? Jiya da daddare ina kwance ina duba social media, domin ba za ka fita daga cikinta ba.
A'a, dole ai kana kwasan ilimi.
Wannan maganganun da muke idan baka shiga kana gani ba, akwai duka wannan social media din gaba ɗaya ba wanda ba ni da account din.
Sosai.
Zan buɗe in na ga shirme in wuce. Sai na ga dama ina bibiyar abin, sai na ga wani abokinsa yana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, an samu matsala, wani ya kama sunansa ya taɓa gwamnan Zamfara, yanzu an zo an kama shi, yanzu yana gidan kurkuku a Zamfara, dan Allah ƴan uwa a taya shi da addu'a. Har yana so ya janyo hadisi, la yu'minu ahadakum hatta yuhibba li akihi ma yuhibbu li nafsihi.
To, to, a'a, a'a, ka so ka so wa ɗan uwanka abin da kake so wa kanka.
Nace a nace kai wannan hadisin idan an yi amfani da wannan hadisin ayi wancan.
A nan, to,
Shi wancan ɗin gwamnan da aka yi wa rashin mutunci, aka zazzaga, aka kama sunansa, shi ba uban wani ba ne,
to, shi ba mutum shi ne,
shi ba mijin wata ba ne, ba shugaban wani ba ne, ba masoyan wasu ba ne ba, kuma shi ba shugaba ba ne ba.
ba ɗan wani ba ne.
Kai yanzu in kai ne a wannan matsayin zaka so a yi maka haka? Kalma ƙwalalo yake ce masa ɓarawo, kalmomi marasa daɗi irin waɗannan.
Subhanallahi.
So kin ga irin wannan yanzu misali gashi dama
To ni siyasar nan ma rashin kunya ta kawo ne.
ta kawo mana, ai dama siyasa rashin kunya ce.
Yawwa. In ba haka ba ɗan da ka haifa a cikinka i tafi i zage ka, tunda in ya zagi wanda kuke daidai da shi ai kai ya zaga.
Wallahi haka ne, haka ne. Siyasa, Anti Lami, ai akwai rashin kunya a cikinta. Domin yaro ƙarami dama ai dama ce in kana son ka ga wulakanci, kana so ka ga cin mutunci, kana da wani tarihi ba mutane ba su sani ba kake so a sani, shiga siyasa, shiga siyasa.
Ɓoyayye, ɓoye, to fito siyasa.
Kuma hukumomi suna gani yanzu wannan in ba dan shi gwamnan ba ko masoyan gwamnan sun yi wunkula sun kama wannan din, haka zai ci banza ya wuce wasu ya tafiyarsa. Haka ake gobe ma sai ka ga wani ya ɗauko wani ya kafa hoton malami ya ragargaje shi.
Sosai.
Akwai malamai da yawa a nan Kano da za ki ga an canja musu suna ma, an sa musu sunan rashin mutunci. Ban ce abin da komai wai nan din, a'a, abin da ake magana idan za a faɗawa, ba a faɗawa babba gaskiya a cikin taro. Ba a faɗa masa. Ka zo ka zauna ka kama sunan babba ka ce wai ai wane kai mutumin kai makaryaci ne, ai kaza, a wannan cin mutunci ne. Maki sallallahu alaihi ya faɗi yadda ake yin nasiha. Ko ɗan kama da ka haifa a cikin ka, annabi ya ce in za ku yi musu nasiha ku sa su a ɗaki. Tozartawa ce a cikin gari ko a cikin kasuwa ko a ƙofar gida ka faɗa mutum ai wane kai ba daidai, a'a malam ba nasiha kai ba, cin mutunci kai, cin mutunci kai. Ko mafi yawanci za ga yaran nan wasu suke yi wa biyayya, wasu ne iyayen gidansu, wasu ne kuma wani ikon Allah za ki ga wani lokacin ruwa yana biyo ciko yana biyo bushiya. Wani lokacin sai ka ga ka yi training ɗin yaran suna wa mutane rashin kunya, suna rashin mutunci, suna kaza, ƙarshe sai abin ya juyo kanka da kun samu matsala sai su dawo sai su ragargaje ka kai ma.
Dama.
So
Duk abin da ma ya saka su su yi sai sun bayyana wa kowa.
Yauwa, shine irin karin magana da ake cewa in ka aiki mugun abu ka rufe ƙofa.
Zai dawo.
In ya zo zai karya ma kyaure ma, gara maka bar shi kawai ya zo ya shigo ciki.
Sosai. Kawai.
Ko asalin kidnapping ɗin nan da ke gani, asalin kidnapping ai daga kudu ta taho. Ai 'yan siyasa ne. Idan kai jajirtaccen ɗan siyasa ne, an talami ba fa ƙaramar illa siyasa ta yi wa al'umma ba. Idan kai jajirtacce ne a kudu, da mu a can muke jin labari. Da zaɓe ya zo saura sati 2 sai ka neme ka a rasa. Wanda yake ganin kai barazana ne sai ya ɗauke ka, ya saya yara bindigogi sai su zo su kulle ka a cikin ɗaki. Sai an gama zaɓe kamar da sati 1 ko 2 sai a sako ka. Wannan yara da aka ba bindigogi sun tashi daga aiki su ma. To da suka gane ba za su, da ana kashe musu kuɗi, sai suka fito su ma suka riƙa neman kuɗin su da kansu.
Suke yin nasu.
Saboda me? Saboda wannan shine asalin kidnapping, wannan a kama mutane a yi garkuwa da su. Asalinsa kenan a Najeriya, kuma siyasa ce ta kawo shi. So da haka 'yan siyasa su sani Allah zai tambaye su.
Sosai, tabbas.
Makiyaya ne. Duk lokacin da kake shugabanci ko aka samu waɗansu mutane a ƙarƙashinka, ko da na gidanka ne, Allah zai tambaye ka yaya ka tafiyar da al'amuran waɗannan mutane, ya tarbiyyar su, ya kai musu. Idan ka yi daidai to za ka ga daidai.
Daidai.
Akasin haka shi ma yana nan yana jiran ka.
Kwarai. To, kafin waya su fara shigowa bari mu ga ba yadda za a yi a sami sa'ida a wannan halin musamman na tattalin arzikin nan da muke ciki. Akwai wata hanya da watakila ko in ka faɗa zai je kunnen shugabannin da abin ya shafa?
Akwai abubuwa guda biyu gwamnati za ta yi.
Kamar menene inda dai?
Na farko, tunda Najeriya ƙasa ce wadda Allah ya wa arzikin man fetur. Kuma fetur ɗin nan ya zama abokin rayuwa. To, ya zama muna tace fetur ɗinmu da kanmu. Ai abin da ya sa man nan yake tsada, subsidy ɗin nan da kike ji ana faɗa, ana cewa subsidies, ai kuɗin dako ne. Za a je a siyo mai misali a ƙasar waje. Za a ɗora a jirgi, za a kawo. To wannan nauye-nauyen da yake kansa shi ne yake sawa yake tafiya ya yi tsada. To tun da man nan muna da shi a ƙasa Najeriya, muna da matatun man fetur guda 4, yanzu ga ta 5 duk da ta ɗan kasuwa ce, an gama ta. Yanzu an gama ta Port Harcourt, an gama ta da komai, ta Kaduna ma ita ma an ba kusa sunanta an gama. To mu dinga tace, me zai hana mu dinga tace man mu, mu sayarwa 'yan ƙasar mu a sassauƙan farashi. Ɗagawa man fetur ɗin nan anti, shi yasa komai ya ɗaga, kayan abinci suka ɗaga, transportation, har zirga-zirgar motoci, komai ya ɗaga. So idan kana son ka kawo bunƙasa tattalin arziki shine a tace man mu, a sako mana. Shi yasa har kullum, har kullum duk inda na zauna da an yi magana zan ce ai gwamnati ta fito da tsari wanda za a rage kuɗin man fetur. Kin ji ɗaya? Na biyu, a raba auren nan na dole na dala da naira.
Gaskiya.
Naira ta samu 'yanci. Mu yi duk yanda za mu yi mu fita harkar dala. Gwamnati ta dawo da tsarin nan na kirawo 'yan kasuwa, ta kira su wani abin da ake cewa price control, yadda farashi gwamnati za ta hana farashin kaya hawa, ta riƙe shi.
Hawa.
Ya zaki ki riƙe shi? Shine policyn da Buhari ya zo ya tarar ana yi wanda ya ruguza. In kin sai da man fetur ɗinki da dala, ki ɗauko dalar, ki ce kai 'yan kasuwa ku zo, ina kake zuwa? China nake zuwa. Me kake siya? Kaza nake siya. Nawa kake buƙata? Ina buƙatar dala 10,000. To ga dala 10,000, kaza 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 kaza. Ka isa in ka dawo ka zo ka ƙara kuɗi na wanda ya wuce hankali ka cewa yanzu mai rake ma, mai sai da rake, in kai masa magana sai ya ce dala ta Wani lokaci wata mai sai da fura, mai sai da nono ta zo ta ce, aka ce nawa ƙwarya nono?
Ba zai yiwu ba. dala.
Ta ce 2,500. Wani ya tashi kamar zai dake ta, ina gefe shi ma. Ai kaza kaza, ta ce ko shi ma da dala kike siya? Ta ce a to in ma dai ba da dala na siyo shi ba, abubuwan da nake zan je in siya din kuma ai su da dala aka siyo su.
siya, da dala Aka siyo su.
Ba kula da nace ko ka ta baka ansa daidai da tambayar da kai mata. So da haka dala ta shiga cikin tattalin arzikin Najeriya, a cire ta. Wallahi idan a ce yanzu Tinubu a wannan tenuwar tasa ta shekara 4 da ukun nan da zai yi nan gaba da yan kaɗan, tunda ya cinye wasu, wannan a ce ya raba, ya yi abubuwa biyun nan, man fetur ya zama ya zo da sauƙi, tunda namu ne, ko kyauta aka raba mana ba abun mamaki bane ba. To an zo an a ɗora ɗan abin da ya kamata a ɗora ɗan kaɗan, a sakar mana man nan ya zama akwai shi a ko'ina, sannan kuma a sassauƙan farashi. Can kuma hannu ɗaya dala ta fita daga cikin harkar Najeriya, tunda nan ba California ba ce, nan ba Florida ba ce ba, Najeriya ce. So da aka tafi can ta je ta yi zabarinta a ƙasar su, mu kuma nan a zo a fito da tsari wanda ba ruwanmu da kin ga yanzu da muna siyo shinkafa, ana siyo shinkafa ƙasar waje ta biliyoyin kuɗi, dala biliyan kaza kaza an siyo shinkafa a shekara. Yanzu babu wannan tsarin. Manomanmu, duk da su ma manoman wannan, sai dai a gafarce ni, su ba su da imani.
Wasu
Eh, mafi yawancinsu, saboda kuɗin mu ake ɗauka. Lokacin gwamnatin Buhari ba a taɓa yin gwamnatin da ta ba da taimako akan noma irin gwamnatin Buhari ba. To lokacin da ta zo ta da wannan tsarin, aka ɗauki kuɗin mu aka ba su loan su yi noma.
Noma.
Shinkafar a Kura ake mu ɗauka, a Kura ake noma ta, amma sai shinkafar Thailand ta taho daga Thailand, ta hau jirgin ruwa, ta keta ƙasashe, ta shiga kaza kaza, ta tafi can Togo, ta kara daga Togo ko Cotonou, Benin Republic, ta shigo Niger, daga Niger a fasa ƙorinta ta shigo Najeriya, amma kuma kuɗin su ɗaya da wadda aka noma a Kura. Ina Allah a cikin wannan magana?
Gaskiya akwai matambaya.
So da gyaran fa, anti, kowa sai ya gyara.
Gyara sosai.
Kowa sai ya gyara. To idan gwamnati ta yi wannan abubuwan guda biyu, dala ta fita daga harkar mu, a yi duk abin da ake cewa policy, kai ne zaka fito da tsari, zaka zauna. Shi yasa na ce ya samu masana tattalin arziki a zauna, ya zan yi, ina so naira ta yi daraja. Idan zai yiwu, in ka ga dama ma zaka iya cewa duk da America ce ta kirkiro wannan, na manta shekarar, akwai shekarar da kawai ta ce duk inda za a je a sai mai, kasuwar man nan, ta ce da dala za a siya. Auren dole.
Kai.
Shi yasa na ce miki ɗaurin ɓoye. To in na ga dama sai in ce kowa ya zo Najeriya ya sai mai nan. Idan gwamnatin ta tsaye take, yanzu duk wannan wahalar da muke sha, gara ma a fito da wannan tsarin mu sha wahalar, mun san muna da inda za mu je. To amma duk lokacin da gwamnati ta fito da tsari aka fara, yanzu inda za ki gane cewa da ka ake yin abubuwa a cikin gwamnati. Kalli tsarin nan na canjin kuɗi. Canjin kuɗin da Emefiele ya yi a January na farkon shekarar nan. To ki kalle shi, dan Allah dan Annabi, idan za mu zauna daga nan zuwa magariba, in kin buɗe ki tambayi masu sauraro menene amfaninsa. In mun zauna daga nan zuwa magariba, ina tabbatar miki babu wani wanda zai gaya miki amfanin wannan abu.
Sai wahala.
In ya faɗi amfanin ma, ba amfani bane na kai tsaye wanda hankali zai iya ɗauka. Sai bala'in wahala da aka sha. So da haka wayannan abubuwan guda biyu, ya zama an samu mai a cikin sauƙi, kuma naira ta samu 'yanci, to wallahi zai bunƙasa tattalin arziki, kuma za a zauna a lafiya a Najeriya.
Me ya kamata 'yan siyasa su yi ne a wannan bigiran? Mun ji irin abubuwan da siyasan ma ta jawo mana, ta jawo wa al'umma gaba ɗaya. In muna so mu dawo da daidai, wato a ture kuskure, ya ya kamata a yi?
Kowa zai kalli abin da yake yi ne ya daina. Kuma 'yan majalisu su gane yanzu su ne Najeriya akan gadon bayan su take. 'Yan majalisun nan da kike gani suna iya yin doka su cire shugaban ƙasa, suna iya yi masa tsawa su ce ba mu yarda da kaza ba. In minista ke kula mana, yaushe ne na ji ma, ɗazu da safe ne na ji an ce ministan ko cikin gida ne Majalisar mata kira shi ya ce ba zai samu, bai samu dama ba, ayyuka sun yi masa yawa. Saboda me? Saboda idan da tsarin ake tafiya akan daidai, majalisa ko shugaban ƙasa ta kira sai ya je.
Ya je.
In ya je ma sai ya gaishe su, ce salamu alaikum manyan mutane, barkanku, ni ne shugaban ƙasa na zo. Sun fi shi ƙarfi. Amma idan kana da ƙarfi, kana ganin kai wani ne a gurin shugaban ƙasa, to shikenan sai ka keta kowa za ka keta.
Sai ka yi yadda.
'Yan siyasa su gane cewa ba wannan mulkin ba dawwamamme ba ne ba. Yanzu akwai manya-manyan 'yan siyasa da inda zan kama sunansu an manta da su ma.
Lallai babu su kam.
An manta da su. Yanzu ki kalli Gali na Abba, Allah ya gafarta masa. Ki duba jajircewa da yayi. Aka zo za a yi tazarce, Obasanjo ce ban yadda ba, aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kai ruwa rana da shi. Daga ƙarshe ma ka zo aka ce ba zai koma ba, ya haƙuri ya zauna, yanzu ya cika ana faɗan alkhairi.
Faɗa Sosai sosai.
Alkhairi ake faɗa. So da ya kamata 'yan siyasa su gane cewa za fa a yi min hisabi kafin in je in tare da hisabin lahira. Za a yi min hisabi. Mutane ci ai wani mutumin kirki ne lokacin da ya kwakwace wani bara a surgumin barawo ne. Yanzu akwai manyan manyan mutane ko sunan su ba a so a kama. Ɗansa ma da jikansa ba zai so in an zo cikin jama'a a kama sunansa ba, saboda an san abin da za a faɗa ba alkhairi ba ne.
A ce ɗan wane ne.
So ya kamata 'yan siyasa kowa ya saita al'amuransa, ya fahimci cewa he has a responsibility. A misali, yana da wani nauyi da Allah ya ɗora masa kuma al'umma suka ɗora masa.
Mu kuma mutane ya za mu yi?
Ƙwarai kuwa. Na?
Mu kuma al'umma.
Mu mutane jajircewa za mu yi. Duk mutumin da baya yin abin da ya dace, kar mu zaɓe shi. Ba a yi. Idan yanzu lokacin da aka zaɓi Janar Muhammadu Buhari, wallahi duk mutumin da baya Najeriya ma ya san 'yan Najeriya da gaske suka yi. Kowa ya san cewa 'yan Najeriya fitowa suka yi da jininsu da ƙarfinsu da rayuwarsu da 'ya'yansu da jikokinsu da komai, suka fito suka ce sai mun canza wannan gwamnatin. Da gaske kuma aka canza. To ɗan siyasa, Antilami, ya ji a ransa cewa za a iya canja ni, wallahi ko baya wa Allah sai ya canza. Kullum muna gaya yara, in mun je lecture muna gaya wa yara, in ce to ku da kuke wannan zancen, kuke kallon al'amura, idan ku riƙa bada misali, talaka baya bada misali ne, baya bada misali. Na zaɓe ka kana shugaban ƙasa. Yanzu misali an zaɓi Buhari, soyayya, an kashe kuɗi, an kankare kati, an tura masa, an zaɓe shi, ya ci zaɓe, sai kuma ya zo yana yin abin da ba a so. Da aka zo 2019 ya ƙi zaɓensa.
A dinga nuna misali dai a aikace.
Eh, a aikace.
A aikace. To za mu gintse shirin saboda lokacin ma ya riga ya ƙure, ba za mu ma ko waya ba za mu iya ɗauka ba a halin yanzu.
Sai a ƙi zaɓar mutum. To fa Na wawashe lokaci.
To ai mun ƙaru, ƙaruwa dama ake so ai. To alhamdulillahi, masu sauraron mu, za mu dakata a nan. Insha Allah wani lokaci za mu kira Dr. Nazifi idan wasu abubuwa sun kawo kai na harkar mu ta yau da kullum, za mu sake gayyato shi in Allah ba shi dama sai ya shigo. Dr. Nazifi, a yi wa masu sauraro sallama.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina kowa fatan alkhairi.
To masha Allah, a madadin.